Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Shiri ne wanda muke tattaunawa da jarumai ko gayyato 'yan masana'antar shirya fina-finai, a wani lokutan kuma mu kawo muku labaran abin da yake wakana a masana'antar shirya fina-finan. A wannan rana ma labaran muke ɗauke da shi, kamar yadda a wannan mako za ku ji cewar har yanzu ana ci gaba da wato ɗaukar shirin nan mai dogon zango na Labari Na, wato sama da makonni 3 kenan ana ɗaukar shirin wanda ya tara 'yan wasa daban-daban. Daga cikin manyan jaruman da suka taka rawa ko suke taka rawa a cikin wannan shiri akwai Nuhu Abdullahi, Nafisa Abdullahi, Hadizan Saima, Ladi Tubles, Ibrahim Mandawari, Ali Atwok. Sauran kuwa su ne a wato Tima Yola, sannan akwai Isa Feroz Khan, Ibrahim Bala wanda jarumi ne kuma mataimakin mai ba da umarni a cikin wannan shiri mai dogon zango. Haka zalika akwai wasu jarumai waɗanda aka shigo da su sabbin shigowa a cikin wannan shiri. Daga cikinsu akwai Dadi Hikima, sannan Rabi'u Rikadawa. Zango na uku a cikin shirin kenan ake ɗauka a wannan lokaci, kuma ana ɗaukar shirin ne a jihar Kaduna. Ana sa ran za a ɗauki zango na uku da na huɗu a cikin shirin, kamar yadda jarumi kuma mataimakin mai ba da umarni a cikin shirin Ibrahim Bala ya bayyana mana. Jarumin shirya fina-finai Aminu Sharif Momo ya bayyana cewar yana da muhimmanci a dinga ware kuɗin zakka ana shirya fina-finai a wannan lokaci. Jarumin ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da ya yi a Freedom Radio da ke Kano. Ya ce shirya fina-finai a wannan lokaci sun fi muhimmanci akan gina masallaci ko makarantun Islamiyya.
Kai zakka ma da ake fitarwa, ya cancanta ma a rinka fitar da kuɗaɗe daga cikin tsarin zakka waɗanda za a rinka shirya fina-finai da faɗakarwa da shirye-shirye domin jama'a su amfana.
A fakan lahu.
Sosai abin da ke gama daidai ike da ka gina masallatai da islamiyu, gwara ka je ka ba da kuɗin a shirye-shirye waɗanda mutane za su ɗauki wasu darasi su amfana.
Hakan abu ne mai yiwuwa?
A yanzu a yanayin da ake ciki.
Na'am. Ai da ya ce kowanne yana da muhimmanci ko?
Saboda tasirin ina tasirin yanzu illolin da ake ganin cewar ana samarwa ta hanyar kallace-kallace, idan ka tura maƙudan kuɗaɗe ka tsaya tsayin daka aka abun nan, za ka ga cewa yanzu yanzu idan har mutum zai ɓata awanni ko iki bacci yana kallon shirye-shirye daga nan ya faɗa nan ko daga wancan group na WhatsApp ana turawa na nan, to idan aka cika su da irin shirye-shirye waɗanda suke ko ina ana yi, babu damar da za abin nan za gani, kuma ladan mutum sadakatar jariya ce, ko ina mutum zai tafi yana nan har ba rasuwarsa, in dai za a ɗauka a kalla a gyara rayuwa a amfana a ɗauki wani darasi, mutum zai samu.
Dan a tsaftace su a yi waɗanda suka dace. Ya zama ko ina zai shiga wannan zai gani.
Jarumin ya ƙara da cewa a wannan lokaci da muke ciki, wato al'umma suna ɓata lokacinsu a wajen kallo, don haka ya kamata a dinga ware zakka don shirya fina-finai, domin wato hakan sadakatu jariya ne ga waɗanda suka yi hidima a kai. A yau Asabar an fara ɗaukar sabon shiri mai suna Mafita. Shirin Mafita ya kalli yadda ake ta'addanci a ɓoye. Jaruman a cikin shirin akwai Aminu Sharif Momo, Maryam Yahaya, Shamsu Ɗan Iya, Yakubu Muhammad da kuma sauransu. Alhaji Sheshe ne ya shirya shirin kuma Hafizu Bello ke bayar da umarnin shirin. Fitaccen mawaƙin Hausar nan Nura M Inuwa ya bayar da haƙuri ga masu jiran fitar sabon kundin waƙoƙinsa na shekara ta 2020 ɗin da muke ciki. Mawaƙin ya saba fitar da waƙoƙi a kowace shekara, yakan fitar da kundi guda biyu.
Masoyansa na dakon waƙoƙin a wannan shekara, wanda ya bayar da haƙuri ta cikin shafinsa na Instagram. Ya ce jinkirin fitar waƙoƙinsa ba yana nufin jan aji ba ne. Mawaƙi Nura M Inuwa ya saba rera waƙoƙin soyayya, alhini, tausayi da kuma saka nishaɗi. An shiga rana ta huɗu wajen ɗaukar shirin Shahida. Kamfanin Hanan Synergy Concept ne ke shiryawa, yayin da Nasiru Ali Kukoki ya rubuta kuma yake bayar da umarnin shirin. Akwai 'yan wasa a cikinsa kamar haka: Adam Zango, Falalu Ɗorayi, Hanan da sauransu. Ana ɗaukar shirin ne a garin Kanon Dabo. To da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin na Dandalin Kannywood. Shiri ne da muke karɓo wato gayyato 'yan masana'antar shirya fina-finai ko kuma kawo muku labaran abubuwan da suke wakana a masana'antar shirya fina-finai. A madadin waɗanda suka sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Balafage, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Jama'a, Assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.